Muka zo muka yi taro, muka yi kira ga shugaban kasa a yi kirkiri ma'aikatar kawo ma'aikatar Northern Nigerian Development, Ministry for Northern Nigerian Development, wato ma'aikatar
Ci gaban yankin
ci gaban yankin arewa, wanda hakan a ƙarshen ƙarshe muka yi rubuce-rubuce ga duk wannan hukumomin: shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, sakataren gwamnati, majalisar dattawa, ta wakilai, jami'an tsaro, mai baiwa shugaban ƙasa shawara, duka. Ƙarshen ƙarshe sai gashi an zo an kirkiro mana North West Development Commission ɗin nan da muka nema. Sannan kuma aka zo aka yi ma'aikatar ci gaban kusan ce Najeriya zan kira shi, ko ɓangarorin da aka yi ma wannan commission ɗin. Mu muka yi rubuce-rubucen cewa a kirkiro Fulani Development Commission, inda za a yi taimake su da koyar da su kula da dabbobi da sauransu. Muka yi rubuce-rubuce, yau an zo an kirkiro ma'aikatar kula da dabbobi ta ƙasa. Duk mu muka yi wannan rubuce-rubucen, muka yi kuma tarurrukan 'yan jarida, duk yana nan a YouTube idan an je an duba. Kamar yadda na faɗa, wani abubuwa ba ɓoye suke ba. Still muka yi kira ga a kirkiri kasuwanni na yanki, wanda Sardauna ya yi ƙoƙarin ya yi a lokacin da yake raye. Akwai jihohi, a wannan lokacin gwamna Yahaya Bello yana gwamnan jihar Kogi, mun je mun same shi, har ya ba mu filin da za a zo a gina irin wannan kasuwa ta zamani, wanda an ɗebi kayan safaran mu daga arewa a je can, da boda ne tsakanin kudanci da yammacin Najeriya, jihar Kogi, a zo a yi wannan kasuwa, a kawo kayan da aka ɗauko daga arewa a zuba a nan, 'yan kudu su ma su kawo nasu nan gurin, su su sai namu su koma, mu mu sai nasu mu dawo.
Nan ne dai mahaɗa.
Mahaɗa. Don me? Saboda kashe-kashen da ake wa 'yan arewa. Mu tun da dama tunanin Sardauna ne, mu muka ɗabba a wannan. Shi Yahaya Bello ya bayar, ya ce amma shi a matsayin shi na gwamna baya da kuɗin da zai gina wannan, sai dai mu nemo haɗin kan da za a zo a yi. Muka zo muka riƙa bin gwamnonin arewa a matsayin a zo a wannan kasuwa a matakin kasuwa ce ta arewacin Najeriya. Wannan al'amari bai zo ya yiwu ba har zuwa yanzu, kuma babbar wannan abu ba yana nan muna bibiya kamar yadda ya ba da wannan filin. Kaga wannan wasu daga cikin abubuwan da muka yi kenan. Muka zo, in fact, abubuwa ga su nan zan yi zanyana maka. A cikin shekarar ta gabata mun yi irin wannan al'amura sun fi kusan guda 27: rubuce-rubuce, tarurrukan 'yan jarida, ziyarce-ziyarce, tarurruka da manya-manyan ƙasa, neman wasu bukatu a hannun gwamnati da ya shafi harkar arewa, maganar tsaro. Duk waɗannan abubuwan mun yi su. Kuma kamar na ce, duk abin da muka yi muna rubutawa, za mu yi taron 'yan jarida a kai. Abin da muka gaya wa 'yan jarida shi ne muke ɗauka a rubuce mu je mu kai wa gwamnatin tarayya da duk sauran hukumomin gwamnati, kuma mu yi bibiya a kai. Duk al'amarin nan al'amari ne da ya shafi arewacin Najeriya domin ci gaban al'ummar arewa. Kuma ina daɗa maimaita, ba a ɓoye yake ba, a je YouTube ɗinmu na Northern Consensus Movement, yana nan. In an je YouTube ɗin, personal YouTube ɗina, Awal Abdullahi Aliyu, duk waɗannan abubuwan suna nan. So kaga mu irin yunkurin da muka yi kenan, irin ƙoƙarin da muka yi kenan, babu ba mu sa siyasa a ciki ba, maganan ci gaban arewa da al'ummar arewacin Najeriya. Mun yi yunkuri na a gina cibiyoyin da zai kula da harkar shaye-shayen matasa da yake ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Mata da matasa sun koma sun zama 'yan ƙwaya da sauransu. Mun yi shi ma wannan yunkurin yadda za a kirkiro cibiyoyi da zai riƙa wayar da kan matasa, da kuma za a riƙa musu, me ake ce mishi ne, rehabilitation.
To, a dinga gyara halayen.
Gyaran halayensu da kuma jawo hankalinsu akan illan shaye-shaye da abin da zai iya jawo da yadda rayuwarsu za ta lalace idan an ci gaba da irin wannan. Mun yi yunkuri na a shekarar ta gabata za mu yi taron tattalin arzikin arewa, Allah bai kaddara mun yi ba, amma muna nan a cikin tsarin za mu yi. Mun yi yunkurin za a yi taron tsaro hukuma, National Northern Security Summit, taron harkokin tsaro arewa gaba ɗaya.
na yankin
Shi ma Allah bai kaddara mun yi a shekarar ta gabata ba, amma yana cikin tsarin mu na wannan shekara da za mu yi. Akwai abubuwa da yawa da muka ɗauko wanda muke ƙoƙarin ganin cewar al'amari ne da zai shafi arewa. Kamar yadda na ce, inda a ce duk da haka bai hana mu samu kishiya A harkokin yunkurin da muke yi na ganin cewa an haɗe kai, an dunkule a matsayin murya ɗaya arewa ba. Akwai wasu ƙungiyoyi wanda su ma na arewacin Najeriya ne, su ma suna irin nasu ƙoƙarin, amma tunaninmu shine da mun yadda muke da girma da faɗi, a ce sun zo gaba ɗaya mun dunkule a wuri ɗaya, mun yi aiki a lokaci ɗaya da murya ɗaya, da zai fi tasiri. Bambancin mu da mutanen kudanci da yammaci, yanzu yau karka manta akwai ƙungiya na Ohanaeze Ndigbo a ɓangaren Inyamurai. Idan wannan ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo idan ta yi magana, to fa kowane Inyamuri ya yi, uwarsa da ubansa sun yi magana, ya yadda da duk abin da suka ce, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, yana tare da abin da suka ce, kuma zai yi biyayya ma wannan. Akwai ƙungiya ta Afenifere. Idan ka koma yankin Yarbawa, idan wannan ƙungiya ta Afenifere ta yi magana, kowane Bayarabe da babba da ƙarami, da mace da namiji, da ɗan siyasa da ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati, ya yarda da cewa hukuma ce ko kuma Yarbawa ne suka yi magana, zai mata biyayya. Amma Niger Delta suna da irin wannan ƙungiyar wanda idan ta yi magana ana biyayya, amma mu a nan arewa ba mu da ita.